Farko dai suna na Maimunatu Idris Shehu, wanda na asasa wata ƙungiya da take da suna MIS Marital and Parental Counseling Organization. Wannan ƙungiya tana faɗakarwa ne game da iyaye, 'yan mata da samari akan zamantakewa, yanayin rayuwa, tsafta da wasu abubuwa da dama. Tsaftar maza da tsaftar mata da kuma tattaunawa game da rayuwar shaye-shaye, abin da wasu samarin da 'yan mata suka tsinci kansu a ciki. Amma a halin yanzu tattaunawar mu ta yanzu za mu tattauna ne akan tsafta, domin gashi ina tare da wasu 'yan mata da wani gwarzon saurayi shi ma a cikin wannan maudu'i da za mu tattauna a ciki. Amma a yanzu tambayar tamu za ta je ne kai tsaye akan menene tsafta, menene abin da suka fahimta da wannan kalma mai suna tsafta. To za mu fara tambaya ga Malama Aishatu Muhammad. Gata a wannan gefen dama na. Malama Aishatu Muhammad, sai ki faɗa mana da Allah me kika fahimta da tsafta.
To, abin da na fahimta da tsafta shine kare muhalli da abincin da za a ci da jikinka gabaki ɗaya. In za ka ci, in ba lokacin cin abinci ba, ya kamata a rufe abinci. In ba lokacin ci ba a rufe shi saboda ƙwari kar su shiga, sabida lafiyarmu. Idan kuma fruit ne, za a wanke shi kafin a ci, shi ma duk sabida lafiya. Sai kuma kafin in kamar mace in za ki kwanta, in kina managing ɗin inner wears ɗinki ne, sai ki wanke ɗaya ki sa ɗaya, kafin ki tashi ɗaya ya bushe sai ki canja.
Ok, to yanzu dai kin mana dai bayani dai akan meye tsafta kika fahimta da shi, ko ba haka ba? To yanzu kamar wannan bayanin yanzu da kika ɗauko, kina so ki faɗakar da mu ne ko ki mana bayani akan yaya mace ya kamata ta tsaftace kanta, ko ba haka ba, Malama Aisha? To ba damuwa, muna jin ki.
Kamar in mace tana menses, bai kamata ta rinƙa using pad ɗaya ba. Wata takan iya in ta sa pad takan iya ta kwana da shi, kuma gobe ta yi wanka ta ƙara mayarwa, hakan bai dace ga lafiyanta ba. Ko bata sa pad ba, za ta iya sa tsumma, shi ma duk hakan yana iya kare lafiyanta.
Haka ne.
Abin da zan iya cewa kenan.
To gaskiya na ji daɗin wannan bayani naki sosai, don guda ɗaya ma in muka ɗauka muka ce za mu yi ta tattaunawa a kai, kamar tsaftar muhalli ko tsaftar abinci ko tsaftar kayan marmari da kika ambato ko kuma tsafta na al'ada, to gabaki ɗaya wannan za mu iya ɗaukan dogon lokaci da za mu tattauna a kai. Amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, za mu sake neman ki idan muna neman wani ƙarin bayani. To masha